Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A ƙauyen Dajin Tudu akwai wasu ma'aurata da kowa ya san su, Malam Balarabe da matarsa Hadiza. Malam Balarabe ya kasance ɗan siririn mutum, irin mutanen nan waɗanda idan ana iska tamkar ta ɗauke su. Ba shi da ƙiba ko kaɗan, sai tsayi, jikinsa kwata-kwata babu tsoka sai ƙasusuwa. Ya kasance dai busasshen mutum kamar ganye. Matarsa kuwa Hadiza ta kasance ƙatuwar mata, irin mutanen nan ne masu girman gaske. Duk garin nan babu wanda ya kai ta girma. Kowa yana matuƙar jin tsoronta saboda girmanta. Ita ɗin babba ce ta ƙin ƙarawa. Da yawa mutane suna yin dariya idan suka ganta. Ga ta da cin abinci, koyaushe idan ka ganta ci ne aikinta. Tana dafa abinci ta cinye shi ita kaɗai ba tare da ta ƙoshi ba. Koyaushe ba ta da abin yi da ya wuce ci. Mijinta yana matuƙar ƙoƙari, yayin da mutane suke yin mamaki yadda yake iya zama da ita, duk da shi yana ɗan siriri ita kuma tana ‘yar lukuta. Duk da bambance-bambancen da suke tsakaninsu a zahiri, amma soyayyar tasu tana burge mutanen ƙauyen. A duk lokutan da mutane suka tambayi yadda wannan ɗan ƙaramin namijin yake iya rayuwa da wannan babbar macen, Balarabe yakan yi murmushi ya ce, ba a auna zuciyar mutum da tsokarsa, sai dai ta hanyar soyayya. Zuciyata tana matuƙar ƙaunar matata Hadiza, duk da kuwa ta kasance mai girma. Hadiza tana gyaɗa kai da alamar cewa eh, tana kuranta kanta domin mijinta yana alfahari da ita. Tana dafa kafaɗarsa su ci gaba da tafiya ba tare da jin nauyin kowa ba. Banda haka tana ƙarawa da cewa zai iya zama ƙarami a wajenku, amma ni a gare ni tamkar sarki ne. A duk ranar da jama'ar babbar kasuwa ta Dajin Tudu ta zo da ‘yan kasuwa daga ƙauyuka domin su yi siyayya, Balarabe da Hadiza suna shan dariya yayin da kowa yake kallon su a cikin kasuwa. Amma ko da yaushe akwai wata babbar matsala da Hadiza ke fama da ita, wato ta ƙin yin tafiya. Ta kasance ba ta son yawan tafiya saboda girmanta. Balarabe, ƙafafuna suna da nauyi sosai, ba zan iya takawa zuwa kasuwa koyaushe ba. Ya kamata ka samo mana mafita da hanyar da zan dinga yin tafiya. Balarabe yakan ce, to ta yaya kike so ki dinga zuwa kasuwa? Balarabe, ina so ka sama min wata hanya, ta bashi amsa. A sauƙaƙe ta faɗa masa abin da take so ta dinga yi. Murmushi ya yi domin ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ya ce, Hadiza, wannan ba buƙata ba ce ta yau da kullum. Tsohon keke na babana ne, shi ma kuma na kakansa ne, domin gadon gado ne. Ina ji da wannan keken sosai, yana da matuƙar shekaru, daɗaɗɗe ne, sannan ya yi tsatsa sosai. An yi shi ne domin siririn mutum guda ɗaya kamar ni, ba wai don mace ƙatuwa kamar ke ba. Ba za ki iya hawa wannan keken har na tuƙa ki ba. Hadiza, kin san keken nan yana fama da rauni, zai iya yin komai idan muka hau keken nan, komai zai iya faruwa. Yaya kike yin tsammanin zan ɗauke mu mu biyu? Hadiza ta girgiza kai ta ce, ai ba daga nan abin yake ba. Ai kai mijina ne kuma ni matarka ce, babu abin da zai faru, kuma zan daidaita komai, ba zan yi abin da zai sa keken ya kada mu ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Ya ce, a'a, gaskiya hakan ganganci ne, mu dai je a ƙafa, zan raka ki ki siyo duk abin da za ki siyo. Takan ce, a'a, haba mijina, ya kamata ka yarda da ni. Don haka kamar kowace rana ta shirya za ta je kasuwa, sai dai ranar sun shirya za su je a keke. Duk ƙauyen sun taru don kallon abin da ke faruwa, don kuwa Hadiza ce ta fito da keken tana gyaggyara shi, yayin da shi kuma Malam Balarabe ya biyo ta a baya yana ƙara duban keken. Nan dai ya karɓi keken ya ɗan goggoge shi, sannan ya hau kan keken ya ce mata, to yanzu ta yaya za ki hau wannan keken? Hadiza ta ce, kai dai zuba ido ka yi kallo. Juyawa ta yi ta gyaggyara zaninta, sannan ta hau bayan keken ta riƙe Balarabe sosai da ƙarfen keken ta gaba. Ta ce, mu je, yanzu za ka iya tafiya.
Mutanen ƙauye suka taru suna ta yi musu dariya, yayin da keken ya yi wata ƙara ya fara motsawa a hankali. Balarabe ya yi shiru yana jin sautin ƙarar da keken yake fitarwa, ya ce, "Yau kan sai Allah, wannan keken ba zai kai mu ba, ya kamata ki sauka, kada mu yi asarar keken nan." Ai kuwa Hadiza ta ce bata san wannan zance ba, lallai sai ya nuna mata soyayya da ƙaunar da yake mata a wannan rana, kuma ta hanyar hawa wannan keke. Balarabe ya numfasa ya dubi keken, tayoyinsa gabaki ɗaya sun yi ƙasa. Haka suka hau wannan keke a hankali suna ta tafiya har izuwa cikin wannan kasuwa. Duk inda suka gifta mutane sai su kalle su su ta musu dariya. Keken gabaki ɗaya ya yi ƙasa amma kuma yana tafiya a hankali cikin yardar Allah. "Wallahi wata rana wannan keken zai iya zama ajalinmu," Balarabe ya faɗa yana kallon matarsa Hadiza. Hadiza ta ce, "Babu wani ajalinmu da zai zama, wannan keken da kake gani jarinmu ne." Ko da suka shiga kasuwa nan ta sauka ta fara siyayya, yayin da mutane suke ta kallon Malam Balarabe. Shi kuwa gaba ɗaya ya yi zufa, gumi yana ta keto masa, hankalinsa ya tashi, daga gani ya jigata. Keken gaba ɗaya ya fita daga kamanninsa, duk ya lallotse. Ita kuwa ko a jikinta dariyarta kawai take yi domin burinta ya cika. Nan ta nufi wajen siyan kayan masarufi, ta sai wake, ta sai shinkafa, sannan ta tafi wajen kayan gwari. Nan ta fara tsintar tumatur masu kyau. Mai tumatur ya ce, "Kwana biyu kin yarda ni, kin daina min ciniki." Hadiza ta ce, "Ka san ni tamkar ɓarauniya haka nake. Idan na zo na taya abu bai mun ba, to sai in canza waje. Don haka idan za ka siyar min akan farashin da nake so, lallai ni kuma zan siya duk abin da nake so a wajenka." Haka dai ta yi ta siyayya sai da suka cika buhunhuna sosai, sannan suka ɗau hanya don komawa gida. Mata suna ta hayaniya a cikin wannan kasuwa, amma ita Hadiza ba ta su take ba, ta mijinta da abin da ta zo siya kawai take. Sun zuzzuba kaya sosai a buhunhuna aka loda wa keke, yayin da Malam Balarabe ya ƙulle kayan sosai, sannan ya gyara zamansa a kan keken ya ce, "To yanzu za ki iya hawa." Ai kuwa Hadiza ta kuma gyara zaninta ta hau kan wannan buhun kayan suka fara tafiya. Taku ɗaya biyu keke gabaki ɗaya ya karye ya baje, take suka faɗi ƙasa, yayin da Hadiza ta yi gefe guda, shi kuwa Malam Balarabe wa'innan buhun kaya duk suka danne shi, kayan gwari suka baje, shi kuwa wake gaba ɗaya ya tarwatse. Hadiza dariya kawai take tana faɗin, "Inna lillahi malam tashi." Shi ko Malam Balarabe hankali a tashe, ranshi duk ya ɓaci, kekensa ya rabe gida biyu. Haka dai suka tattaro inasu inasu suka dawo gida cikin baƙin ciki da jin haushi. Tun daga wannan rana keke ya zama tarihi, ba a sake hawan shi ba domin ya riga ya lalace, sai dai akwai gwangwan. Ita kuwa Hadiza dariyarta bata tsaya ba, aka ta ƙyaƙyata mai tana masa dariyar ƙeta har sai da ya fusata. Tun daga wannan lokacin Balarabe ya ajiye keke ya rungumi matarsa suka ci gaba da soyayyarsu kamar yadda suka saba, ba tare da ɓacin rai ko jin haushin juna ba. Sai dai ya raka ta kasuwa suna tafe a hankali har su dawo. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Darussan da labarin ke nunawa: Soyayya ba girma ba ce, amma game da zuciya. A wasu lokutan a rayuwa muna buƙatar daidaito ko da a kan keke ne. Dariya tana sa kowane yanayi ya gyaru.